Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa Nigerian da duk inda kuke, muna muku fatan alheri. Ina fatan kuna cikin ƙoshin lahiya kuma yau dai kwana 3 ko kwana 4 tun da hayaniya na kudetan nan ya taso. Tun farkon jour ba a san me ya faru ba, an ce an riƙe President Bazoum cikin palais har zuwa da dare dai finalement muka samu déclaration na les armées da suka yi coup d'état. Après ça mun samu labari da yake nan confirmation le coup d'état est fait. Har yanzu President Bazoum et sa famille suna nan a hannun wanda suka yi coup d'état, su hannun Abdulrahman Tiani idan ya kamata a ce. Maganganu da yawa. Normalement duka ƙasashen waje in an yi coup d'état a duka wani kowane gari za su zo su ce ba su yarda ba. Il faut que a dawo da démocratie, il faut que a dawo da shugaban ƙasa a sake shi. Il reconnaît pas sabon gouvernement da suka yi coup. C'est normal abin da yake faruwa yanzu. Niger, muna waje mu muna ɗaukar labari daga 'yan uwa wanda suke gida kuma da sauran dai jihohin rahoto na labari da muke karantawa ko muke saurara. Farkon kwana 2 dai kam akwai ɗan hayaniya surtout a Niamey, kowa ya gani. Marche da suka hito, wasu sun hito da farko suka ce suna nan sun zo contre coup d'état, mais après mun gani kuma wasu marche daban da suka hito suka ce su ce sont pour coup d'état kuma sun hito ne pour soutenir l'armée. Mun gani malheureusement ƙone-ƙone da aka yi ta yi cikin Niamey wanda ba lokacin shi ba ne. Niger muna cikin lokaci na canji, lokaci na cewa mu gyara, lokaci na cewa muna ganin pays saura na kusan mu gaba ɗaya sun kama sun yi ƙawahuwa suna tahiya vers leur souveraineté. Ba lokaci ba ne a zo a ce an fara ƙone-ƙone. Je comprends que mutane sun wahala, sun wahala, sun wahala da peut-être abubuwan da suka yi ta faruwa na pour 12 ans et demi duka dai kam bai kamata cewa a zo a ƙone siège tarayya. Ni dai a gani na, tunda ba mu taɓa gani an yi coup d'état ba kuma an zo an ƙona siège na wani parti politique. To abin da ya faru da ya faru, kuma yanzu dai coup d'état da ya faru ya tabbatu. Nigerian duk inda muke, mace ko namiji, na cikin gida ko na wajen gida, tunani ɗaya ne yanzu ya yi mana saura ko kuma fata ɗaya ce take gabanmu, babu wata shuwa a gabanmu. Da fatan cewa wanda suka yi wannan su Abdulrahman Tiani da duka mutane da suke tare da shi, da fatan cewa wannan abu sun yi shi ne don gyaran ƙasa, rien que ça. Parce que coup d'état yawanci da muka gani da ya faru a Niger, yawancin su coup d'état ne kawai sun yi su don su yi régler compte entre les partis politiques da armée da sauransu. Suna da wasu différences, wani sai ya taso ya yi coup d'état kawai pour régler sa compte avec le président de la République ko kuma avec quel que soit dai kam problème da yake da. To fatan da muke cette fois-ci que ya zamanto c'est quelque chose différent. Zuwa mutum yana tare da wanda suka yi coup d'état ko baka tare, le coup d'état est fait. Kenan wannan can zancen a bashi. Yanzu zancen gobe ake. Menene ake so? Dukkanmu Nigerian, avec toutes nos différences ethniques da différences kinmu na parti politique da muke ciki, lokaci ne yanzu na cewa duka qu'on se réunit pour le Niger. Babu wani abu kamar wannan. Idan Niger ta yi kyau, mu ne ta yi ma kyau gaba ɗayan mu gobe. France da su America da su ECOWAS da su UN, dukansu Surtout France, America sun ce za su tsaida ba ma Niger, me ake cewa, appui ko aide na développement da ake yi. Su riƙe abinsu. Niger, c'est un pays riche. C'est vrai que muna buƙatan partenaire, mais in mu mun tsaya, in yanzu wanda suka kama ƙasan nan sun tsaya, sun yi tunani, sun zaɓi mutane da ya kamata a ɗora su a position kinsu ko ina ne, ministériel ko kuma wasu les DG ko kuma koma dai menene. A sa mutum a aiki saboda ya iya, ba don ya san wani ba. Su da kansu ya zamo niyyansu, niyyan aiki ne pour le Niger et pour le peuple nigérien. Idan an yi haka da peuple, mu ma mu daina sauraron wasu rumeur, wani wane ya ce da wane ya ce. Ba lokacin bambanci ba ne yanzu. Ni a shawara na ga ni kaina, ga 'yan uwanmu gaba ɗaya na Niger, ciki ko waje. Wallahi yanzu ba lokacin différence ba ne. Lokacin mu haɗa hannu ne, mu haɗa kawunanmu, mu yi ƙoƙari mu yi aiki gaba ɗayanmu, ƙarami ko babba, babu wani abu ƙarami yanzu. Niger a besoin de nous tous. Ko ma menene muke, mu shiryu, mu kama ma ƙasa, surtout kuma avec la leadership da wanda su yanzu suke nan, Allah ya sa suna da niyyar aiki. Tunda idan suka zo kawai sun yi ne coup d'État, babu agenda, babu wani tunanin nesa menene za su yi. Parce que Niger muna da problème da yawa a cikin ƙasa. Muna da me ake cewa? Muna da abubuwan da daga waje suna iya zuwa su tada mana hankali. Kenan il faut que duka wanda suka riƙe Niger yanzu yau ya zamanto déjà suna da wannan abun. Ba wai yanzu ba ne za su fara tunanin shi. Ya zamanto déjà suna tunanin cewa muna da matsalan sécurité ga ta nan. Babban matsala da muke da cikin ƙasa, matsalan karatu. Yara har ma jusqu'à université babu wani système éducatif a Niger. Ba ma wai a yi magana na kirki ba, babu shi. Me ake cewa, harkan santé shi ma haka nan ne. Au moins sécurité, santé da karatun nan, Niger tana buƙatan shi sosai. Sécurité alimentaire, Niger muna da hilaye da gonakai da ruwa da zan mu iya shifka mu ci da kanmu. Au moins mu fara tunanin haka, mu je gaba. Sannan ressources mu saura da muke da, ga pétrole, ga uranium, ga or, kowa ya sani ba abin ɓoyewa ba ne. Da partenaire ya zamanto in akwai na kirki a yi aiki don a samu wani amfani ya kai ma Niger. A daina irin wannan wasu, me ake cewa, contrat a banzancen nan kawai. Groupe daban ce, kowa ya sani. Wannan ba wai magana ta bace, kowa ya sani Niger duka arziki da gare mu wata groupe ce daban take cin shi. To Allah ya sa dai ƙarshen wannan abun ya zo. Ya zamanto cewa gyaran mu gaba shine mai kyau. Duka, duka, duka bambanci a daina. Allah ya sa Niger yanzu za ta shiga wata étape ta développement da gaske. Allah ya sa Niger za ta shiga wata étape ta souveraineté. Mu zamanto muna da maganan kanmu. Idan Niger ta ce abu, ta ce abu. Na biyu kuma ban fatan mu je da gudu mu je ma wai mu nemi wani mutum ko mu nemi wasu Rusi. Wannan ba sha'ani ba ne. Ka gudan ma wasu Faransai ko kuma ka je ma Russie ko ka je ma Chine. Ita ce, ka yi ma kanka aiki, ka kama ma kanka, kai ma ka zamo kana da maganan kanka. Idan an je ma saura ba matsala ba ne, mai zamanto c'est un partenariat. Ya zamanto akwai bénéfice da suke je ma Niger, su ma suna da un partenariat da zata kawo mana amfani a cikin ƙasa. Kar in yi dogon surutu, ina gode ma duka mutane gaba ɗaya. Ina kiran Nigerian duk inda muke, don Allah, don Annabi, mu haɗa kawunanmu. Mu haɗa kawunanmu, mu zamna lahiya, mu yi kuma addu'an Allah ya sa kwanaki masu zuwa ko kuma shekaru mai zuwa, shekaru ne na Niger ta tashi, ta hito, ta ƙara girma, ta zama tana cikin Pays wanda ake kwance bisansu a duka Afirka da duka duniya. Shine muke fata. Allah ya kawo mana alheri na ƙasa, kuma Allah ya sa dai wannan kwana biyu na shiru da rashin sanin ina shugaban ƙasa yake, Allah ya sa babu wani abu da ya faru da su. Koma yanda ake, insha Allah su koma su shiga rayuwansu yanda suke idan lokacin sakin su yayi. Allah ya ƙara mana Nijar lafiya da zaman, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Nijar. Allah ya kawo mana ci gaba, kuma wanda suke riƙe da Nijar yau, Allah ya ba su basira da ƙoƙari da aikin yin abun kirki da Nijar. Shine kawai muke fata. Ina yi muku godiya kuma, kenan sai kun sake jina. Assalamu alaikum warahmatullah.